Kasance da tashar Fatima Ibrahim Garba Ɗanbarna Hausa TV. Ku danna subscribe, ku kuma danna ƙararrawa domin samun zafafan shirye-shirye daga zarar mun ɗora.
Ita yake ƙoƙarin yi. Yau bai yi wa Umma magana mai daɗi kamar yadda ya saba idan za su fita ba. Ya riga Abba isowa bakin motar, ya tsaya ƙyam. Abba yana fitowa ya sara masa, sannan ya buɗe masa mota. Ya shiga, shi kuma ya zagaya ya hau mazaunin direba. Har suka isa ofis babu mai cewa uffam. Kai tsaye Irfan ya wuce ofis ɗinsa sai bayan da ya kammala haɗa komai na wani case sannan ya miƙe ya nufi ofis ɗin Abba domin ya kai masa. A lokacin ya ji hayaniya, hakan ya sa ya ɗan dakata yana sauraron me ke faruwa. Ka yi kaɗan ka ce za ka matsa wa yaron siyasa na. A kan me? Ka kama min yara. Na zo in bi ka ta lalama, amma ka nuna min ban isa ba. Sai in sanadin kakin nan da kake taƙama da shi kake ciwa mutane mutunci. Zuciyar Irfan ta dinga wani irin tasowa tana tafarfasa. Kai tsaye ya buɗe ƙofar ya shigo, ya dubi mutumin da ya ci fararen manyan kaya. Sai yanzu ya gane ashe ciyaman ne mai ci a yanzu. Bai ce komai ba, ya fara yi wa Abba bayanin fayil ɗin ya kawo masa. Irfan ya sake tsinkayo muryarsa yana cewa, "Wallahi sai na ɗauki mummunan mataki a kanka muddin baka sakar min yara ba. Wannan banzan kakin da kake sanye da shi, ni Saminu sai na." Irfan ya juyo da jajayen idanunsa, ya riƙe damƙo shi sosai, yana shirin yin magana kawai ya hau dukansa babu ji babu gani. Abba yana zaune yana kallon yadda jikin Irfan yake kyarma, ya yi murmushi ya ce, "Irfan, rabu da shi haka nan." Irfan da yake ji kamar ya kashe Honorable Saminu ya sake shaƙe shi sosai ya ce, "Wannan da kake gani ya fi ƙarfinka, ya fi ƙarfin barazanarka. Kai ɗin banza, ka yi kaɗan ka cire kaki aka yi shekara da shekaru ana gina shi. Ɗan sanda ba banza ba ne, ya wuce wulaƙancin 'yan iska kamar ku. Ko kunya baka da ita, ka zo belin 'yan iskan unguwa, kana iƙirarin za ka cire kaki mai daraja saboda su. Yau zan yi maganin ka, ni sai na yi sanadin da za a cire ka daga kujerarka." Da ƙarfi ya kira wasu 'yan sanda suka shigo da sauri. Irfan ya hankaɗe Honorable Saminu, sai gashi a ƙasa a gaban 'yan sandan. Ya ce, "Sajan, a tafi da mutumin nan a rufe min shi. Kowa ya zo kada a fito da shi." Suka amsa masa tare da tasa ƙeyar Honorable Saminu, wanda gaba ɗaya idanunsa sun raina fata. Ya muzanta ƙwarai. Ya sha zuwa yana gaya wa Abba magana. Allah bai taɓa sa ya ci karo da Irfan ba. Hatta wasu 'yan sandan sukan yi gulma su ce Allah yana taimakon Honorable, yana zuwa baya samun Irfan. Ashe yau dubunsa za ta cika. Abba yana zaune yana duban yadda Irfan ya zama kamar zai yi hauka. "Irfan, ka koma ofis ɗinka." Babu musu ya sara masa, sannan ya juya kawai. Hankalinsa bai kwanta ba sai da ya sake bin Honorable har cikin cell ɗin, ya dube shi sosai sannan ya nuna masa hannu. "Kada ka sake kuskuren zagin wanda baka da tabbacin sanin ko shi waye. Idan yau ka bar kujerarka sai ka zama abin tausayi. Shi kuwa wanda kake yi masa ihu kana cewa zaka cire masa kaki, idan yau ya bar aikin 'yan sanda zai iya ciyar da dukkan 'yan unguwan da kake wakilta. Shashasha sakarai. Kotu zan tura ku daga kai har 'yan jagaliyan naka." Honorable Saminu dai ya kasa ko motsi mai ƙarfi, tunda yake ba a taɓa wulaƙanta shi irin na yau ba. Ji yake dama wannan ranar bata zo ba, ranar da ɗan sanda zai yi maganin rashin mutuncinsa. Mutanen nan da ya raina, mutanen da yake ganin ba su da wani amfani da ya wuce zama su yi gadinsa. Bayan lokacin tafiyar su gida ta yi, suka kama hanya. A hanyar ne Abba ya dubi Irfan ya ce, "Ka fahimci girman mahaifi ko? Ba a fushi da mahaifi, domin ko ka yi kai ne a ƙasa. Ban yi tunanin zan baka zaɓi na ka wofintar da shi ba. Na ji ciwon yadda nake yabon ka, yau ni kake watsawa ƙasa a idanu. Ka juya kan motar nan, mu je in raka ka hira ko?" Ya yi maganar cikin zolaya. Irfan ya ji wani iri, dole ya sassauta murya ya ce, "Abba, na ji ciwon abin da mutumin nan ya yi maka. Ji na yi na tsani aikin ɗan sanda. Shikenan kuma duk wanda ya ga dama sai ya dinga wulaƙanta mu yana ci mana fuska. Gaskiya tunda baka rasa komai ba, ka ajiye aikinka. Don Allah Abba, ina jin ciwo ko manyanmu ne suka yi maka magana harshe a sama sai na ji kamar zan mutu, ko kuma kawai gwara a sama min transfer in bar wurin nan." Abba ya yi dariya sosai ya ce, "Irfan, yanzu za ka iya amincewa ka tafi wani wuri ka yi aiki a ƙarƙashin wani ba ni mahaifinka ba? To idan ka tafi, waye za ka bar wa kula da ni? Don Allah kada ka yi tunanin guje mani. Ka bari har in kammala aikin nan.
Tunda na kusa. Jikinsa ya yi sanyi da kalaman Abbansa, ya ce, "Babu inda zan je, Abba, maganar Safiya kuma na amince a ɗaura mana auren." Abba ya ji daɗi matuƙa, ya yi ta sa masa albarka. Wannan karan ma da suka je babu wata hirar kirki da suka yi. Ya yi mata sallama, Umma tana ganin sun dawo aiki, Abba yana riƙe da kafaɗan Irfan suna hirar su gwanin sha'awa, ta saki murmushi. Yau mazajen suna cikin annashuwa kenan. To ku ƙaraso, ni ma na yi muku abinci na musamman. Duk suka dubi juna, sai kuma suka yi murmushi. Sannu da gida, Umma na. Ta ƙaraso ta rungume shi tsam a jikinta. Allah yi maka albarka, Irfan. Ya amsa da amin Umma na, tare da 'yan ƙannena. A gurguje ya faɗa ban ɗaki ya watsa ruwa, sannan ya fito da ƙananun kaya. Tuwon shinkafa ta mulka musu, miyar ɗanyen kuɓewa. Ya ji man shanu. Sun kuwa ji daɗin abincin nan, ga lemu mai sanyi wanda aka yi haɗin kwakwa da ɗanyen citta. Ihsan tana zaune a ƙofar gidan tana jiran Suleiman ya dawo daga inda ya ce mata ta jira shi. Allah Allah take yi ya dawo saboda tsoron kada Innayo ta fito ta ganta. "Uban me kike yi a ƙofar gida?" Innayo ta tambaye ta cikin masifa. Hakan ya sa Ihsan ta zabura ta miƙe tana zazzare idanu. Innayo ta nuna mata hanyar shiga gida. Ranta a matuƙar ɓace, da gudu ta shige tana waige-waige. Uban wanke-wanken da ta ci karo da shi ne ya sa gabanta faɗuwa, domin ba ƙaramin gajiya ta yi ba. Yau a makaranta noma aka sanya ta saboda kawai bata yi aikin gida ba. Innayo ta shigo tana magana. "Au, sai na ce miki ki yi wanke-wanken?" Da sauri ta ƙarasa ta ɗibi ruwa, sannan ta fara wanke-wanken. Idanunta cike da hawaye. Laifin Suleiman take gani, da a ce bai tafi ba, da Innayo bata leƙo ta sanya ta aikin da ya fi ƙarfinta ba. Tunowa da rayuwarta ta baya ya sa ta yi saurin daina ganin laifinsa. Da a ce Suleiman bai shigo rayuwarta ba, da tuni an mance da ita a duniya. Idan bata gode masa ba, ba za ta zage shi ba. Haka ta wanke kayan nan, ta ɗauki wani kofin gilas da Innayo ta siye shi wajen Larai Dillaliya. Tana matuƙar son kofin nan kamar me. Ihsan ta fasa shi tus. Ji ta yi Innayo ta sa salati da ƙarfi tana faɗin, "Shikenan, yarinyar nan ta kashe ni. Ta kashe min rayuwa. Ta fasa min kofin malam." Ihsan ta yi tsuru-tsuru. Ji ta yi duka ko ta ina a jikinta. Ihu kawai take yi tana ba Innayo haƙuri. Haka ta fasa wa Marka, yanzu kuma ta fasa na Innayo. Gudun da za ta yi sai ji ta yi ta faɗa jikin mutum. Ta ci kwikwiye shi tana faɗin, "Ka yi min rai, za ta kashe ni." Ita kanta Innayo a yadda ta gan shi ta fahimci ƙiris yake jira ya aikata komai. Don haka ta ƙyale ta tana huci. Suleiman ya durƙusa ya kama kafaɗunta, ya sa hannu yana goge mata hawaye. Bai ce komai ba, ya jawo hannunta suka shiga ɗakinsu. Kukan ma ya gagara fitowa, sai ajiyar zuciya kawai take yi. "Ki yi haƙuri Ihsan, na gagara riƙe ki, na kasa samar maki da kwanciyar hankali, amma ina ji a jikina wata rana za ki zama tauraruwa. Masu zagin ki suna dukan ki za su yi da na sani. Innayo ta yi min alƙawarin ta daina gallaza miki, amma yau kawai bana nan ta dake ki, ta sa ki aiki mai wahala. Ina kuma ga na bar gidan duniya." Ihsan ta girgiza kai da ƙarfi. "Kada ka yi maganar mutuwa don Allah. Duk ranar da ka mutu, ni ma bin ka zan yi." Ya ɗan yi murmushi ya ce, "Zan sama maki farin ciki insha Allahu." Ya dinga shafar gwaguyayyen kanta har bacci ya soma ɗauke ta. Suleiman bai taɓa neman wani abu a gun Ihsan ba, yana son sai ta fi haka girma, a lokacin ta mallaki hankalin kanta, ta kuma san menene aure, sannan zai waiwayi haƙƙinsa. Washe gari sun je yi wa Innayo sallama kamar yadda suka saba, sai ta ajiye su a gaba ta sa kuka. Hankalin Suleiman ya kai matuƙa a tashi, don haka bai ce komai ba, ya dai zuba mata idanu. Yanzu Suleiman, har yanzu Ihsan bata yi ɓatan wata ba? Idan yarinyar nan bata haihuwa ne, ka sanar da ni. Gaba ɗaya suka dubi juna, sai kuma Ihsan ta shafa cikinta. Sai yanzu ta tuna da duk wacce ta yi aure a ƙauyensu ta haihu, wasu kuma suna da ƙaton ciki a gabansu. Ihsan ta yi nare-nare da idanu kamar za ta yi kuka ta ce, "Yaya Suleiman, me yasa ni baka bani cikin ba? Me yasa ban haihu ba? Bayan ga su Zulai duk sun haihu abinsu, don Allah ka bani cikin nima." Ta fasa kuka da iya ƙarfinta. Innayo sai ta haɗiye kukanta ta zura wa Ihsan ido. Shi kansa Suleiman abin dariya ya bashi. Yana da tabbacin Innayo ta samu daidai da ita. Ya dubi Ihsan yadda ta taƙarƙare tana kuka tsakaninta da Allah. Ya ce, "Ihsan, tashi mu je, kada ki makara su dake ki."
Ciki kuma da haihuwa ba ni ke bayarwa ba, Allah ke badawa. Ki yi ta addu'a a cikin sallolinki Allah ya baki zuri'a na gari. Za ki ga Allah ya amsa maki. Sai a sannan ta sassauta kukanta tana share hawayenta tare da gyaɗa kai alamun ta gamsu. Ta mutsitstsike idanunta ta ce, "To, sai mun dawo, Innayo." Ko tari Innayo ta kasa yi saboda tsabar mamaki da takaici. Tana tafe tana tsalle-tsallenta, duk abin da ta gani a hanya sai ta ƙwace hannunta daga cikin na Suleiman, ta je ta ɗauka, sannan ta dawo ta riƙe hannunsa. Shaƙuwa sosai ta shiga tsakanin Suleiman da Ihsan, ta yadda ɗaya baya iya zaman sukuni idan babu ɗaya a gefensa. Wata ran shi da ita suke buga ƙwallo a tsakiyar filin tsakar gidansu. Ba ta da ƙawa sai shi, haka zalika shi ma ko menene ke damunsa da ita yake shawara. Ranar nan ta zo ta same shi ta ce, "Ina son in je gida in gaida babana." Ta yi maganar cikin son yin kuka, ya riƙe kafaɗunta yana murmushi. "Ba na hana ki kuka ba, kina so in shiga damuwa?" Ta yi saurin girgiza kanta. Ya ce, "Yauwa Ihsan, dalilin da ya sa bana yawan kai ki gidanku saboda Marka. Na tsani matar nan, bana son idanuna suna haɗuwa da ita. Ina gudun in kai ki in fita ta kama dukanki." Ihsan ta ɗan yi shiru, daga bisani ta ce, "To mu je tare, sai ka tsaya ka jira ni mu komo tare. Tunda idan ka tafi ne za ta dake ni, idan kana nan ba za ta iya duka na ba." Suleiman ya gamsu da shawarar Ihsan, don haka suka shirya suka tafi. Abin mamaki, suna isowa suka samu jama'a a ƙofar gidan. Hakan ya sa Ihsan zazzare idanu, da gudu ta ƙwace hannunta ta shiga gidan, jikinta babu inda baya kyarma. Gawan mahaifinta ta ci karo da shi a shimfiɗe a cikin makara, da alama yanzu za a tafi a yi masa sallah. Ihsan ta durƙushe a gaban makaran ta fasa ƙara mai gigitarwa. "Baba, don Allah ka tashi, ka tashi baba don Allah. Wayyo gatana ya tafi, gatana ya tafi ya bar ni." Suleiman ya kama hannayenta idanunsa cike da hawaye. Tabbas Ihsan bata yi ƙarya ba, gatanta ya tafi. Shikenan, bata da kowa a duniya daga Allah sai shi. "Tashi Ihsan, tashi kin ji? Gatanki bai tafi ba, Allah ne gatanki, ni ne gatanki. Kada ki sake cewa gatanki ya tafi." Ihsan ta kwanta a ƙirjinsa tana kuka sosai. Faɗi take, "A'a yaya Suleiman, babana ne ya tafi ya bar ni, don Allah ka ce masa ya tashi. Baba." Ta ja sunan mahaifinta tana jin ɗaci a zuciyarta. Tana tunawa da yadda yake tashi cikin dare ya bata abin da za ta ci. Tana tunawa da yadda ya sha barin cikinsa da yunwa don kawai ya sama mata abinci. Yau ya tafi ya bar ta. Yadda Ihsan take kuka, hatta Marka sai ta tausaya mata. Duk wurin babu wanda bai yi wa Ihsan kuka ba. Tabbas Ihsan ce abar tausayi. Suleiman ya rungume ta. Sai a lokacin hawayen fuskansa suka zubo. Shi kaɗai ya san me yake tunani, shi kaɗai ya san me yake cikin zuciyarsa. Da gaske yake son Ihsan, da gaske yake tausaya mata. Ya rasa ta yadda zai yi ya canza rayuwar Ihsan daga baƙin ciki zuwa farin ciki. A hankali ya raba ta da jikinsa ya ce, "Share hawayenki, ki yi wa baba addu'a kin ji? Tashi yanzu ki yi masa." Bata daina kukan ba, amma kuma ta dage ta karanto addu'o'i daga wanda ta koya a gun malamansu zuwa gurin Suleiman. Ta yi masa addu'a sosai, daga ƙarshe ta kwantar da kanta a jikinsa. Da ƙyar aka raba ta da makaran aka ɗauki mahaifinta. Idanunta ta ɗaga sama tana kallon yadda aka ɗauke shi. Ta sake fasa kuka mai ƙarfi tana roƙon su da su dawo mata da mahaifinta. Da sauri Suleiman ya je ya yi alwala. Har an idar da sallar gawan a nan ana shirin tafiya da shi, aka hango Ihsan a guje kamar mahaukaciya tana roƙon a dawo mata da babanta. Hatta limamin sai da hawaye suka sauka a idanunsa. Da ƙyar aka kama ta aka mayar cikin gida. Bayan an rufe Baba Bala, kowa ya fara watsewa daga maƙabartan. Suleiman ya tsuguna shiru a gaban sabon kabarin, zuciyarsa tana sake karyewa. Lallai ya sake amincewa mutum ba a bakin komai yake ba. Duk wanda ya ɗauki duniyar nan da girma ya shiga uku ya lalace. Gaba ɗaya zuciyarsa ta yi rauni, ya fara magana a hankali. "Baba, ka tafi ka bar ni da riƙon marainiya. Baba, baka gaya min ni kaɗai zan kula da Ihsan ba. Me yasa ka tafi ka bar ni da tarin ƙalubale? Me yasa baka zauna ka ga ci gaban ƴarka ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Hawaye kawai ke bin fuskarsa kamar ruwa. Ji yayi an dafa kafaɗarsa, ya juyo a hankali. Irfan ya gani a tsaye a maƙabartar. Mamaki lokacin da ya zo ya kama shi. Ji yayi gaba ɗaya ya karaya. Sai kawai ya kwantar da kansa a kafaɗarsa.
Ya sa kuka mara sauti kamar wani ɗan ƙaramin yaro. Irfan yana jin kowane ɗigon hawayen Suleiman yana ɗiga har cikin zuciyarsa. Ya tsinci kansa cikin tarin damuwa akan damuwar Suleiman. Shi ma bai so zuwa garin ba, Abba ya matsa masa akan lallai su zo shi da Baba Sani su duba masa gidan gona. Da isowarsu suka samu labarin wannan mutuwar. Da su aka yi sallah, da su aka kawo shi maƙabartar. Baba Sani ya zuba musu idanu yana mamakin yadda Irfan yake yawan nuna damuwarsa akan Suleiman ɗansa. Irfan ya bubbugi bayansa ya ce, "Be a man mana, idan kana irin haka ita kuma matarka ya za ta yi? Ka zama mai ƙarfafa mata zuciya, ka ji? Ka yi haƙuri, dukkanmu nan ita muke jira." Suleiman ya haɗiye kukansa ya ce, "Na yi tunanin zan iya riƙe amanar Ihsan, abin ya gagara. Kullum mahaifiyata gallaza mata take yi. Ihsan har abincin awaki ta ci. Yanzu ya tabbata Ihsan ba ta da kowa daga ni sai Allah." Irfan ya ɗan murmusa kaɗan. "Na ji daɗi da ka fahimci kai ma gatanta ne. Ka sake dagewa, za ka iya Suleimanu. Kana da ƙarfin hali, kana da halayyar manya, bana jin ka." Sai a lokacin Suleiman ya ga babansa. Duk suka ɗugunzuma suka koma gidan gaisuwar. Irfan ya cire kuɗi ya ba da aka yi siyayyar ruwan gora, buhunan shinkafa da man gyaɗa. Wannan siyayya da ya yi ya jawo cece-kuce a ƙauyen, domin abin da ba a taɓa ganin an yi ba ne. Ƙarshe ya dire 20,000 ya ce su siya kayan miya. Suleiman da mahaifinsa sun ji daɗin irin wannan kara da aka yi musu. Irfan ya ce zai koma shi kaɗai tunda ya sanar da mahaifinsa komai. Idan ya so, idan aka yi uku sai Baba Sanin ya dawo. Gaba ɗaya suka rako shi wajen motarsa. Irfan yana riƙe da hannun Suleiman. "Na gode Yaya Irfan, Allah ya saka maka da alkhairi. Zuciyarka tana da kyau, ba kowa zai gane hakan ba sai wanda ya zauna da kai." Irfan ya ɗan yi murmushi ya ce, "Kai ne mutum na farko da ka yi min kyakkyawan fahimta. Na ji daɗi kuma na gode." Juyawa suka yi su duka sakamakon kuka da suka ji a bayansu. Ihsan ce aka kamo hannunta aka kawo wa Suleiman. Saboda irin kukan da take yi, Irfan ya kasa shiga motar. Ya juyo sosai yana duban ta a karo na farko, ya yi mata duban rahama ya ce, "Ihsan." Ya kira sunan cikin wani siga. Ta ɗago idanunta suka kalli juna. A karo na farko yana so ya yi nazarin irin wannan baƙin nata, domin shi bai taɓa ganin mace mai baƙi irin nata ba. Haƙoran nan jazir, ita kanta wari take yi, duk da ta canza sosai ba kamar farkon ganinta ba. Ta kasa amsawa sai kallonsa take yi, idanunta cike da hawaye. "Ihsan, ki yi haƙuri kin ji? Da ni da ke da Suleiman dukkanmu irin wannan ranar muke jira. Ki yi masa addu'a kin ji?" Ta gyaɗa kai tana share ƙwallon da ya biyo fuskarta. "Ya karatun, kina ƙoƙari ko?" Ta girgiza kai alamun eh. Duk suka ɗan yi murmushi sannan ya juya ya shiga motarsa. Yana tafe a hanya, tunani ne cike da ƙwaƙwalwarsa. Gidan su Safiya yake son zuwa kamar yadda Abba ya bashi umarni. Yana zuwa ya same ta da wani suna hira, suka dubi juna shi da mutumin, sannan Irfan ya miƙa masa hannu. A wulaƙance ya dubi Irfan sannan ya ce, "Kana ji ko? Ka gaggauta fita harkar Safiya domin ni ne mijinta. Kai gani kake yi nan da sati ɗaya za ka aure ta ko? Ka yi kuskure, zan iya sanadin barinka duniya gaba ɗaya idan baka yi wasa ba." Irfan ya yi murmushin jin daɗi ya fizgo Sadam da ƙarfi sai ga shi a gabansa. Ya ɗauke shi cak ya yi bayan motarsa, ya buɗe boot ɗin motar ya cusa shi ya rufe. Safiya ta fasa ihu ta yi cikin gida a guje. Kafin mutanen gidan su fito, Irfan ya figi motarsa ya bar gidan. Kai tsaye station ɗinsu ya wuce da shi, ya sa yara suka buɗe boot suka fito masa da shi. A lokacin ya haɗu da Abba yana fitowa. Ya dube shi ya dubi wanda aka riƙe kamar ɓarawo ya ce, "Irfan, yaushe ka dawo? Wannan kuma me ya yi?" Irfan ya gaya wa Abban komai, ya haɗa da ɗauke shi da mari ta ƙeya yana cewa, "Irinsu ne matsalar ƙasar nan. Shi ya sa na kawo shi nan in koya masa hankali." Abba ya dawo da baya yana duban sa ransa a ɓace. Bai taɓa tunanin yarinyar tana hulɗa da irin waɗannan samarin ba da har zai yi iƙirarin kashe masa yaro. "Ku je ku kulle shi, bari Alhaji Sirajon ya zo, domin wannan magana ce babba." Abba ya ba yaran umarni, su kuma suka yi gaba da shi. Su kuma suka yi gaba da shi suna cewa, "Kai dan rashin hankali ogan namu zaka ga bayansa ko? Yau ka taɓo abin da ya fi ƙarfinka. Idan Oga Irfan ne sai ya yi maganinka." Sadam dai zazzare idanu yake yi, bai taɓa zaton ɗan sanda ba ne, shi yasa ya yi rashin kunyarsa.
Abba da Irfan suka ci gaba da tafiya, yana masa bayani akan ciyaman ɗin da suka kama kwanaki 6 da suka wuce. Yana gaya masa yadda ya yi ta bashi haƙuri, don haka ya saki ciyaman ɗin. Su kuma yaran ya tura su kotu. Irfan ya jijjiga kai, bai so Abba ya haƙura ba. Ya so ne ya yi rubutun da sai ciyaman ɗin ya raina kansa. Daga nan suka kama hanyar gida. Irfan yana bashi labarin halin da ya samu Suleiman da matarsa. Abba ya tausaya ƙwarai, ya kuma jinjina wa Suleiman irin yadda yana yaro ƙarami amma ya san darajar mace. Duk hirar da suke yi hankalin Abba yana kan Sadam da ya yi iƙirarin kashe masa yaro. Da shigar su gida suka samu Alhaji Sirajo yana tsaye wurin motarsa. Abba ya ƙaraso tare da miƙa masa hannu, sai ya ƙi karɓa, yana masifa yana sababi. Akan me Irfan zai kama min yaro ɗan uwa? Me yake tunanin duniya za ta kira ni? Irfan ya dube shi sosai. Sanin halin Irfan ya sa Abba ya dube shi ya ce, "Irfan, wuce ciki, gani nan zuwa." Irfan ya ce, "Sorry sir, haƙƙina ne kula da lafiyarka." Abba ya ce, "Irfan, na ce ka wuce ciki." Ransa bai so ba ya wuce kawai. Ya shiga falon babu kowa. Gaba ɗaya yaran gidan Abba ya watsa su wasu duniyan karatu. Gara ma Zara'u tana nan Najeriya, amma sauran biyun duk ba su ƙasar. Umma ta fito tana duban Irfan. "Ina abban naku yake?" Sai da ya gaida ta sannan ya bata amsa da yana waje. Bai wani jima ba sai gashi ya shigo fuskarsa a ɗaure. Da ƙyar ya daure suka ci abinci, sannan ya kora musu bayanin an fasa auren Irfan da 'yar gidan Alhaji Sirajo. Wani farin ciki ya rufe Irfan, dama da biyu ya kama Sadam, kasancewar ya san da wahala Abba ya bari a yi wannan bikin bayan an yi barazanar taɓa gudan jininsa. Abba ya ƙara da cewa, "Irfan, kana ɗaya daga cikin waɗanda za su tafi London ƙaro karatu. Ina son ƙwazonka ya wuce yadda nake hange. Wata 5 za ka yi a can sai ka dawo. A lokacin kuma insha Allahu kana dawowa za mu yi maka aure. Ko ka zaɓi mace ko mu mu zaɓa maka." Cike da farin ciki ya ce, "Duk yadda kuka yi daidai ne. Abba, ina godiya." Duk da Irfan baya son barin mahaifinsa, amma tafiyar nan ta fi komai faranta ransa. Nan da nan ya hau shirye-shirye, cikin abin da bai wuce sati 2 ba jirgin su ya ɗaga sai London. Bayan tafiyar Irfan ne ciwon da Abba yake ta dannewa ya taso masa gadan-gadan. Hankalin Umma a tashe a lokacin da Abba yake magana da ƙyar. "Ki yi haƙuri, ina fama da ciwon ƙoda. Likita na ya gaya min idan ba a yi min dashen ƙoda ba komai yana iya faruwa. A dalilin hakan ne na tura su Sadiq karatu a waje, domin bana so hankulansu ya tashi har su yi tunanin za su iya sadaukar min da ƙodansu. Na gaya masa a bincika ko akwai wanda zai iya siyar min nasa ƙodan, idan kuwa ba a samu ba gara a bar ni har Allah ya yi ikonsa. Ina son ki riƙe min wannan alƙawarin na ba za ki taɓa gaya wa ‘ya'yana halin da nake ciki ba, don Allah." Ya ƙarashe maganarsa a wahalce. Umma ta yi kuka har ta gode Allah. Ta yaya zai yi haka? Me yasa ba zai bari ɗaya daga cikin ‘ya'yansa su taimaka masa ba? Don Allah yallaɓai, ka bari Irfan ya dawo ya bayar da nasa guda ɗaya, don Allah. Murmushi yayi ya ce, "Kin mance Irfan ba cikakken lafiya gare shi ba, shi yasa na nesanta shi da ni. Idan ba haka ba zai iya kasada ne ya bayar da nasa. Ƙarshe shi kuma mu koma muna fama da shi. Don Allah ki bar ni, ki yi min addu'a kawai." A gigice Umma ta wuce wurin likitansa ya tabbatar mata har yanzu ba a samu ƙoda ba. Ta bazama wurin ‘yan uwa da abokan arziki akan ko akwai mai taimakawa, amma aka rasa mutum guda da zai bashi. Umma ta dawo tana kuka tana cewa, "Babu wanda zai iya baka ƙoda sai dolen ka. Don Allah ka bari ko na Sadiq a cire." Abba ya ciji baki ya ce, "Yaran nan dukkansu ba lafiya ce ta ishe su ba. Ba zan iya ba, na fi son rayuwarsu fiye da tawa. Ban kuma ce ki sake zuwa wani wuri don ki roƙi a bani ƙoda ba." A ranar haka Umma ta wuni ko gyangyaɗi ta kasa yi, wasa-wasa sai da Abba ya share wata guda cur a gadon asibiti yana jinya. Gaba ɗaya an gama fidda rai da shi, duk ya lalace, ya zama kamar ba Abba ba. Ita kanta Umma mai jinya ta zama abin tausayi. Kullum jikin Irfan yana gaya masa babu lafiya a cikin gidansu. Hakan ya sa wata rana ya kira bidiyo call, suka ƙi ɗauka, ya sake kira, a nan ma suka ƙi ɗauka. Don haka ya aika wa mahaifinsa da saƙon murya yana roƙonsa idan gida babu lafiya ne su sanar masa. Zai yarda da ƙaddara mai kyau ko akasin haka. Ganin babu amsa, dabara ta faɗo masa, ya kira likitan gidansu ya ce masa, "Ya labari?" Kawai dabarar yin hakan ne ya faɗo masa.
ba don ya san me ke faruwa ba. A nan likita ya kama ce masa ya kamata ku zo a nemo shawara, domin har yanzu Yallaɓai ya kasa samun wanda zai bashi ƙoda, gashi yana shan wahala. Gaban Irfan ya faɗi da ƙarfi, ya yi ta maza ya ce, zan dawo a cikin satin nan a fara shirye-shirye, ina dawowa za a cire nawa a sa masa. Don Allah kada ka sanar da kowa wannan maganar da muka yi. Likitar ya amsa da insha Allahu. Nan da nan Irfan ya fara shiri, shi kansa baya fahimtar abin da yake yi. Sati guda shirin ya ɗauke shi, wanda yake jin kamar ya fasa ihu saboda ɓacin rai. Addu'a kawai yake yi kada mahaifinsa ya rasa rayuwarsa kafin isowarsa. Yana isowa Najeriya, kai tsaye ya ɗauki shatar mota sai asibitin. A guje ya ƙarasa fitowa yana ware idanu. Mahaifinsa ya hango ana gungura shi akan gadon asibiti. Da gudu ya ƙaraso ya riƙe keken. Umma tana biye da su, ta yi kuka har ta gode Allah. Ina za ku kai shi? Ya tsinci bakinsa da tambaya. Za mu kai shi a yi masa dashen ƙoda ne. An samu wani bawan Allah ya ba shi ƙodarsa. Mamaki sosai ya kama shi. Wane ne wannan? Ba shi ba ne mai muhimmanci a yanzu. Ba shi ba ne mai muhimmanci a yanzu. A je a yi wa mahaifinsa aiki shi ya fi muhimmanci. Umma tana ganinsa ta ƙaraso da sauri ta rungume shi tana kukan farin ciki. Ana shirye-shiryen shiga da mahaifinka ɗakin tiyata, sunanka yake faɗi yana cewa yadda ka yi masa biyayya Allah ya baka 'ya'yan da su ma za su yi maka. Na ji daɗin zuwanka Irfan, na ji daɗi sosai. Jikinsa ya ƙarasa mutuwa, ya rasa da kalaman da zai yi amfani da ita wajen lallashin mahaifiyarsa. A wannan gaɓar shi ma yana buƙatar mai lallashinsa, don haka duk suka yi shiru. An ɗauki lokaci mai tsawo sannan likitan ya fito yana gumi. Da sauri suka tunkare shi, sai dai sun kasa cewa komai. Ku kwantar da hankalinku, an yi aiki cikin nasara. Allah ya baiwa Yallaɓai lafiya, ya tashi kafaɗarsa. Irfan, ka biyo ni ofis. Dukkansu farin ciki ya bayyana a fuskokinsu. A nan ya bar Umma tana gode wa Allah, ya bi bayan likita. Doctor, waye ya ba mahaifina ƙoda? Zan sadaukar masa da rabin dukiyata. Zan yi masa duk wani abin da yake so, ko da kuwa abin ya fi ƙarfina. Doctor ya murmushi ya ce, ni ma ban san shi ba. Ya ce kuma ya bayar ne saboda Allah. Ya roƙe ni kada in gaya wa kowa ko shi waye. Yanzu haka yana nan a asibitin nan, amma bani da ikon nuna maka shi. Kai dai kawai ka gode Allah. Na tambaye shi nawa yake buƙata, ya ce baya son ko sisi. Ya yi hakan ne saboda Allah da kuma kai kanka. Shiru Irfan ya yi, yana son dole sai ya san waye wannan. Zai bar abin a ransa, amma tabbas sai ya yi amfani da aikinsa wajen binciken wannan bawan Allah da ya taimaki mahaifinsa. Wato Irfan, da a ce bawan Allah nan bai zo a lokacin ba, da ka rasa mahaifinka, saboda lokacin da ka zo tuni lokaci ya ƙure maka da har za mu kwantar da kai mu yi abubuwan da ya kamata har a cire a sanya masa, mu ƙara gode wa Allah. Kalaman doctor suka katse masa tunaninsa, kansa ya ƙara wani irin girma. Soyayyar wannan bawan Allah da bai san ko waye ba ta ɗarsu a zuciyarsa. Yana son mahaifinsa fiye da komai. A kansa zai iya yin komai, zai iya sadaukar da komai nasa in dai mahaifinsa zai rayu. Ya yarda ya zama talaka liƙis muddin zai rayu da iyayensa. Daga nan suka ci gaba da tattaunawa da doctor, amma hankalinsa gaba ɗaya yana kan wannan wanda ya taimaki mahaifinsa. Sati 2 tsakani, jikin Abba ya yi kyau sosai. Dukkansu iyalan da ka gansu